Ina kira ga matasa wanda suke ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa, musamman wurin harkar science, technology da kuma engineering, su zo mu haɗa kai tare don mu yi aiki kuma mu samo wa da ƙasarmu sauƙi, musamman wajen tattalin arziki da kuma rayuwarmu gaba ɗaya, don mu taimaka wa juna. Sunana Khalil Suleiman Halilu, ni ne shugaban hukumar NASENI, wato National Agency for Science, Engineering and Technology Infrastructure. NASENI hukuma ce ta Science da Engineering Infrastructure wanda muna yin research kuma muna ƙirƙiro abubuwa da su kawo mutane sauƙin rayuwa, musamman na zamani, irin harkan abubuwan kamar su kwamfuta da harkan factory, wato masana'antu, da kuma harkan ci gaba dai na lafiya da sauransu dai. Muna yin bincike, mu duba irin matsalolin da ake tattare da shi a cikin al'umma, sannan mu ƙirƙiro abin da zai kawo sauƙi, sannan kuma mu koya wa sauran masana'antu yadda za a yi amfani da wannan abubuwa don samo wa mutane sauƙi cikin rayuwa. Muna ƙirƙiran farantan wuta wanda yake ba da ta hasken rana a nan Nasarawa, kuma mutane suna siya suna amfani da shi. Da kuma akwai abin solar home system, na'ura ce da take ba da wuta a gida, shi ma ta hanyar farantan wannan wanda mutane kamar a ƙauyuka da sauransu suke saya suna amfani da shi. Musamman harkan agriculture, akwai taki na musamman da muka ƙirƙira, shi ma muna ganin yadda za mu samo wa da manoma. In ka duba kuma harkan kwamfuta, akwai irin softwares, manhaja kala-kala da muka yi, shi ma na kawo sauƙi wurin kasuwanci. Sai kuma akwai harkar lafiya, shi ma irin su rigakafi da sauransu, su ma duk mun ƙirƙira. Muna so dai kafin ƙarshen wata 4 na shekara ta 2024 mutane za su fara ganin irin ayyukanmu. Akwai abin da ake kira technology transfer. Kaga wani abu ya yi maka, an yi wani ƙirƙira a wani ƙasa wanda ya burge ka kuma kana so ka kawo ƙasanka. So a Najeriya hukumar mu ita ce hukumar da take karɓan irin wannan ƙirƙire-ƙirƙire da aka yi a wani ƙasan, mu kawo shi ƙasanmu ko mu gyara shi don ya daidai da irin rayuwarmu da irin al'adunmu. Saboda haka mun yi yarjejeniya da China wanda za su kawo kuɗi kimanin dala biliyan 6 wanda za a yi amfani da shi wurin ɗebo irin abubuwan da suka yi wanda muke da sha'awa a kai, kuma mu kawo shi ƙasanmu don taimakawa mutanen Najeriya.